من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيب قلوبنا أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa musulmi, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da wannan ni'ima da karamci da ya karrama mu da ita, wanda duk wanda Allah ya yi masa luɗufi ya kasance musulmi, bayan musulmi kuma ya kasance mumini, sannan kuma bayan mumini ya kasance mai aiki da faɗin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa. Domin akwai wani imami da yake cewa: "Ahyu amrana, rahimallahu man ahya amrana." Raya al'amuranmu, Allah ya ji kan ko zai ji kan wanda ya raya al'amuranmu. To mune maka godiya ya Ubangiji da ka karrama mu muka kasance cikin wannan karamci naka, har muka zamanto masu yawaita raya al'amuran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake wannan shine karo na farko a garin Dawakin Kudu, kamar yadda mai gabatarwa ɗazu yake cewa tun da ya taso iya wayansa bai taɓa ganin an yi wani taro a Fodiya ranar Juma'a ba sai yau. To bisa yarjewar Allah ne da ƙudurarsa ya ƙaddara za mu samu tabarraki wani kan wani. Allah ya yi mana luɗufi, jiya aka so a yi taron, to amma bisa karamcinsa sai mana karama, sai saukar da luɗufinsa da albarkarsa, jiya bai yiwu ba. To yau ɗin ma kasancewar naci irin na 'yan Shi'a, domin mun san me muke kuma mun san akan me muke tafe. To muka nace, Allah kuma ya yarje mana, yau ɗin ya ba mu dama mu yi. Saboda haka mune wa Allah godiya da wannan taro mai albarka, wato taron auren manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam da matarsa uwar gida amarya ɗaya tamkar da dubu, ita ce Sayyada Khadija salamullahi alaiha. Domin Sayyada Fatima salamullahi alaiha ta ce mafi abin da ta fi so shine a cikin al'ummar 'yan shi'arta shine su yaɗa al'amarin mahaifiyarta, domin an kaskantar da darajar mahaifiyarta, an zalunce ta, an rage darajarta, an tauye darajojinta, wanda Sayyada Zahara salamullahi alaiha tana cewa lalle a lahira sai sun yi shari'a da waɗanda suka wofantar da mahaifiyarta kuma suke jifanta da kalma ta bazawara don a raina ta. Wanda wannan manyan masu kuɗin Maka su ne suka asasa wannan, sakamakon sun zo neman ta da aure, ta ce musu a'a, ita da wanda take jira. To, kafin ka yi bayani akan mutum, yana da kyau a san waye shi. Ita Sayyada Khadija salamullahi alaiha ta kasance Khadijatu bintu Khuwailid, shi kuma Khuwailid ibn Asad, shi kuma Asad ibn Abdul Uzza, shi kuma Abdul Uzza ibn Qusay, shi kuma Qusay ibn La'ibi Kilabi, afwan, ibn Kilabi, shi kuma Kilabi ibn Ka'ab, shi kuma Ka'ab ibn Lu'ayyi, shi kuma Lu'ayyi ibn Galib. To a taƙaice dai wannan nasabar da kenan ta ɓangaren mahaifinta, wanda Sayyada Khadija salamullahi alaiha sun haɗu da manzo sallallahu alaihi wa alihi ta nasaba daga kan Qusay. Kakanta ina ga na uku kenan shine wanda suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi. To sannan ta ɓangaren mahaifiyarta Sayyada Khadijatul Kubra, mahaifiyarta ita ce Fatimatu bintu Za'ida, shi kuma Za'ida Ibnu Asammi. Shi Asammi shine Jindabu Ibnu Aram, shi kuma Aram Ibnu Rawaha, shi kuma Rawaha Ibnu Hajar, shi kuma Hajar Ibnu Abdul Ma'is, shi kuma Abdul Ma'is Ibni Amir. Wannan shi ma shine a taƙaice nasabarta ta mahaifiya, wanda insha Allahu idan dai har mutum yana so ya san wane kai, har aka jero masa kakanninka na aƙalla biyar ko shida ta ɓangaren uwa da ɓangaren uba, to kaga lalle an san mutum ne mai daraja. Sa'an nan Sayyada Khadija salamullahi alaiha, mahaifinta Huwailid ya kasance jajirtaccen mutum mai karamci, mai kula da al'umma, wanda yana shajja'a matasa akan kiyayewa da abin da suke yi a wannan lokacin. Sannan ya kasance shine wanda suka yi jayayya da wani sarki da ya zo yake so ya ɗauki Hajarul Aswad, wato Ka'aba, ya mai da shi Yaman, wanda shi ɗan Yaman ne yake so ya mai da shi can. To sun yi sa'insa sosai, wanda kuma Allah ya bashi nasara. Shi wancan sarkin ya yi mafarki mummuna, ya gane cewa lalle ɗaukar wannan abu ba zai yiwu ba, haka dai ya haƙura. To Sayyada Khadija salamullahi alaiha, sannan mahaifiyarta sunanta mai daraja ne, mai girma, ita ce Fatima, wanda dalilan da suka sa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Sayyada Fatima ummu abiha, daga ciki akwai dalilin mahaifiyar Sayyada Khadija sunanta Fatima. Sa'an nan mahaifiyar Imam Ali wacce ta riƙe manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita ma sunanta Fatima. Sannan kuma Sayyada Zahra ta kasance mai kula da shi kamar yadda uwa take kula da ɗanta. To wannan shine dalilin da yasa yake ce mata ummu abiha. Kaga daga ji mun tabbatar da cewa mahaifiyarta ma mace ce mai girman daraja, mai karamci. To Sayyada Khadija salamullahi alaiha, tunda ana magana ne ta auren su, za mu yi maganar ta a lokacin da take budurwa, tunda da kamar tarihin ta ne sai a faro tana yadda aka haife ta da sauransu. To yanzu Sayyada Khadija salamullahi alaiha ta kasance mace ce marmuƙa, mai girman daraja, shugabar shugabanni, wacce duk ta inda ka bullo Sayyada Khadija ta ninka ka a wannan lokacin. Idan gadarar ya mace kyau, Sayyada Khadija kyakkyawar kyakkyawar kyakkyawa ce, domin na ji mai waƙa har yana siffanta ta da kama da manzon Allah ta hanyar bayanansa da ya yi mana cewa tana kama da Imam Hassan, kuma a lokaci guda Imam Hassan yana kama da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'an nan idan muka ji salsalanta, sun haɗa nasaba da manzon Allah a wajen kakanta na uku. To Sayyada Khadija, idan kuma gadarar ka dukiya, ita ce marmuka a cikin dukiya, ita ce sarriya wacce dukiyarta ba ta ƙarewa, kuma komai da ka sani a zamaninta ita sto ne da ita ko kamfani. Idan tsamiya ce, kanwa ce, gishiri ne, albasa, duk wani abu da ake amfani da shi, Sayyada Khadija salamullahi alaiha tana da sitansa, ba ta sai da ɗaiɗaiku. Sayyada Khadija salamullahi alaiha ta kasance tasta'jirin rijal, ita tana azurta mazaje, ta kasance tana haɗa mazaje ta tura su kasuwa domin su je su yi fatauci da dukiyarta. Sayyada Khadija salamullahi alaiha ta azurta mazaje da yawa ta hanyar kyautata musu a hanyar tijara. Za su yarjejeniya da ita akan mutum ta ba shi dukiya, ta ce ya tafi ya je ya nema, ba za ta neme shi ba ko kar ya neme ta har tsawon shekara guda tana yana juya dukiyar nan. Sannan takan yi wa mutum bayani a wannan dukiya Ta yarje mar ya ciyar da gida, ya shayar, ya tufatar da duk wata ɗawainiya da zai yi tasa da danginsa. Ta amince mar a cikin wannan dukiya, bata yarda da ya taɓa wani ko ya ce zai jinkirta ko ya saurara akan dukiyar ba. Ta yarje masa ya yi komai, ya yi facakarsa a ciki, ba zai neme ta ba sai tsawon shekara guda. Gimbiya kenan marmuka, wacce mai arzikin arziki. To sannan idan shekara ta dawo, ku ji karamci 'yan uwana mata, idan mutum ya zo ya kawo wannan dukiya, sai a auna riba. Idan aka lissafa riba, takan raba ribar biyu, sai ta ce shi wannan wanda suka yi yarjejeniyar tijarar da shi ya ɗauki rabi. Ita kuma wannan rabin sai a raba shi biyu, sai ta ɗau rabi, sai ta kuma ƙara wa dukiya rabi. Sayyada Khadija ta haɗu, muminar muminai, cikakkiyar cikakka, wacce lallai Allah da girman ƙudura yake da ya jero salsalar a'imma ta hanyar zuri'arta. To sai ta yi wannan, da haka mutane suka azurta, suka miƙe, mazaje suka zama shahararru, matasa ta yarje maka kai aure ka ciyar a cikin dukiyarta, wanda da haka ko ina sai da ta mamaye duk wani abu da za a gani. Wani na attajiri za ka ji an ce ai yaron Sayyada Khadija ne, kamar gidajen mai da ake yi, kamfanoni, da ka bi salsala sai a ce ai wannan ai ma'aikacin Sayyada Khadija ne. Sannan ta kasance tana ɗaukar ƙodagon ma'aikata. Duk lokacin da ta ɗauki ƙodago, idan mai ƙodago ana biyansa misali 5,000, ita takan ba shi 8 ko 10. Idan aiki ne na ƙodago, ana fara kamar ƙarfe 8 a tashi misalin 2 ko 3, to ita takan ce a fara kamar 10 ko 9, kuma a tashi kamar ƙarfe 1. Sannan kuma sai ta ruɓanya maka akan yadda mutane suke biya. Da wannan shine al'umma har rigegeniya suke yi akan su ma Allah ya musu arziki, Sayyada Khadija ta ɗauke su ta ba su aiki. Sannan Sayyada Khadija salamullahi alaiha tana da sunaye daban-daban wanda suka yi kama da halayenta. Daga cikin sunayenta akwai Jaldatun, wadda take mai ƙoƙari, akwai Hazimatun, mai ƙwaƙwalwa. Sayyada Khadija salamullahi alaiha tana da ƙoƙari na kaiwa da kawowa da jurewa. Sannan Hazimatun mai ƙwaƙwalwa ce wacce komai nata a sane ike. Za ka ga da yawan mutane idan dukiya ta dukiya, za ka ga mutum ya ruɗe, yana tunanin wata dukiyar ma zai iya manta ta. To ita mai kaifin ƙwaƙwalwa ce, ta haddace komai. Kamfani kaza ana sai da kaza, kaza aka zuba man jari, ana juya shi kaza, tsawon shekara kaza ana samun riba kaza. Kamfani kaza kuma komai kamfani ne da ita da su. Ita ce sarriya mai kashin kuɗi, mai komai akwai, ba babu. Daidai da allura idan ka je gurin Sayyada Khadija ba za ka rasa ba, kuma za ka tarar su to ne da ita. To daga cikin sunayenta akwai wannan Hazimar, mai ƙwaƙwalwa, ta haddace komai. Sannan akwai Hani'atun, mai daɗin zama. Sayyada Khadija salamullahi alaiha, saboda daɗin zamanta ne da iya mu'amalarta da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya kasa mantawa da ita. Ko da yaushe yake tunata, yake yabanta, yake yawaita maganarta, wanda bisa faɗar Ubangiji sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis." To lallai akan ni'imar Ubangijinka gaba da labari. To Allah yana nufin akan ni'imar da Allah ya yi wa manzon Allah akan Sayyada Khadija, lallai ya ba da labari. Kuma mun gani a aikace, manzo ya faɗi labarin Sayyada Khadija ba gu ɗaya ba, ba gu biyu ba, kuma duk inda ya zauna, duk lokacin da ya karo da damuwa, sai ya tuna Sayyada Khadija, wanda mun ga yadda ya nuna mana soyayyarta, wanda in har aka tuno Sayyada Khadija, manzon Allah yana kuka saboda kewarta, ya rasa madadinta.
Mata tara ba su maye gurbinta ita guda ɗaya ba, wanda ta nuna masa cikar ƙauna, ita ce hani'a mai daɗin zama. Saboda haka da wannan nake jan hankalin 'yan uwana mata da mu kasance Khadijawa in dai da gaske muna son Sayyada Khadija. Sannan Sayyada Khadija daga cikin sunayenta akwai Muraqibatun, wanda ita ce 'yan lele. Abin da ake nufi da muraqiba ita ce 'yan lele, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa lita'azziruhu wa tuwaqqiruhu, yake cewa da al'umma a cikin Alƙur'ani manzo sallallahu alaihi wa alihi ya turo shi ne domin a taimake shi kuma a mai da shi ɗan lele, wanda daga cikin sunayen jama'a akwai 'yan lelen. To daga cikin sunayenta akwai 'yan lele, wanda shine muraqibatun, 'yan lele. To manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya mana umarni da mu girmama shi, mu taimaka masa, kuma mu mai da shi ɗan lele. Daga cikin sunayenta kun ga akwai. Sannan a cikin sunayen Sayyada Khadija salamullahi alaiha akwai labibatun, wato mai hankali. Sayyada Khadija tana da hankalin nutsuwa. To ga sama ma tana ta nuna mana cewa fa tana farin ciki. To mu ma ko yayyafin turaren za a yi mana na daga sama. To Sayyada Khadija salamullahi alaiha ta kasance fitacciya mai zaɓi a cikin komai, marmuka ce a cikin dukiya, a cikin kyau, a cikin mu'amala, sannan a nasaba ma ta kere dukkanin 'yan matan Maka. To wata rana 'yan matan Maka da yake kamar akwai al'adar da musulunci ya yarda da ita, don dai ana gurɓata ta ne. 'Yan matan Maka sun kasance suna yin gaɗa, suna zayyana siffofin mazajen da aura. To Sayyada Khadija salamullahi alaiha idan ta zo tana siffanta siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata rana suna taron alibidi, sai wani kyakkyawan saurayi sai ya zo yake ce musu, ya ku mata 'yan matan Maka, in ne muku albishir da akwai fiyayyen annabawa da zai bayyana a cikinku, wata ta yi ƙoƙari ta sami yardarsa, ta kyautata masa, ta liɗufta masa, ta so shi, ta killace shi, ta adana shi, ta kyautata, domin Allah subhanahu wa ta'ala zai kyautata mata kuma zai yarda da ita, za ta samu albarka.
Ina son ki a zuciya, ba zan miki tamka ba. Wallahi Muhammad.
Lalle muna son ki a zuciya, ba za mu yi miki tamka ba, zahiri Malam Abdullahi. Sayyada Khadija salamullahi alaiha sai ta yi nazari a cikin kalmomin wannan bawan Allah. To kun san a ko'ina ba a rasa masu wauta. To ‘yan matan nan sai suka ringa bishi suna, ina ka ga namiji a cikinmu, kawai kai tafiyarka. Suka kama jifansa, su nemar ma a tile haka, su neman yeho dan me ya zo cikinsu. To sai wannan kyakkyawan saurayi ya ɓace, wanda wannan saurayin shine mala'ika Jibrilu. To Sayyada Khadija saboda girman mulkin ta, dama duk inda take ana kai mata kujera ta zauna. Tana zaune tana sauraron bayanin wannan bawan Allah, sai take cewa, kai can ku, me yasa kuke haka? Ku saurari abin da ya ce, ku ji abin da ya faɗa, ku yi aiki da abin da ya faɗa. Sai suka ce, wa ya ce zo gurin mu, mu muna 'yan mata, shi saurayi? Sai ta ɗau niyya ta ce ita gaskiya za ta saurari wannan bawan Allah wanda aka siffanta mata siffofinsa. To da nan ba ta ci gaba da sauraro, tana ta wannan aiki na hidimtawa al'umma da kyautatawa. Tun daga nan sai ta ƙudurce cewa to wannan dukiya ta tabbatar riko aka bata, domin me ita zai zo. Soyayyar manzo ta shiga zuciyarta, ta kasance tana tare da ita ko da yaushe, tana ta tunata ta, tana ta yawaita siffantawa. Duk waɗanda suke mata aiki takan gaya musu, da kuma 'yan mata da dukkanin al'ummar gari, ita fa mai siffa kaza, mai siffa kaza, mai siffa kaza, shi fa shi za ta aura. Manyan Maka irin su Abu Lahabi da Abu Safiyan Duk sun zo sun nemi aurenta, ta ce a'a, ita tana sauraron zuwan wannan bawan Allah, shi za ta aura. Wanda tunda ta ji wannan bisharar kuma ta ga wannan mai bishara ya bace, ta tabbatar bawan Allah ne. Kuma daga cikin karamcin Sayyada Khadija, bata taɓa bautar gumaka ba, ta bi Allah tun kafin a saukar da musulunci, ita bata taɓa sabo ba. Saboda haka ana manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zuwa da musulunci, ta karɓe shi hannu bibbiyu, wanda wannan karamci ne, ta karrama mu mata, ya ishe mu abin alfahari da jin daɗi da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda za a tabbatar da cewa ita ce farkon karɓar musulunci a mata. To ta cece mu, ta ‘yanta mu, ta mutunta mu, ta karrama mu. Sannan ta koya mana yadda 'yan mata suke sauraron saurayi, ta koya mana yadda ake soyayya ta lillahi, billahi, fillahi, da ikhlasi da yaƙini. Ta nuna soyayyarta kuma ta yi aiki, tunda a lokacin da Sayyada Khadijatul Kubra, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam labarinsa ya zo mata, sai ta ce a nemo shi domin su yi harkar tijara. To da Allah ya taimaka ya zo, sai ta yi masa bayani, ta faɗa masa dukkanin buƙatunta akan ga abin da take da buƙata, kuma manzon Allah ya karɓa, ya nuna mata amana da karamci. Dama tun kafin ya zo, duk lokacin da ta siffanta siffansa, sai a ce lallai ba wanda zai miki wannan abin sai manzon Allah, sai Ahmad wanda yake Al'amin. Tun a lokacin ma kuma sannan ita ma suna kiranta mutanen da Tsahira, sannan suna kiranta da Sayyadatu Quraish ita ma, saboda ita shugaba ce mai kyautatawa, mai girmama mutane, mai adalci, mai karamci, mai sanin ya kamata, mai tsinkaye, mai hangen nesa, mace mai kamar maza. Ta nuna mana. Sannan da manzo ya karɓi bayaninta, ya karɓi, ya amince da zai mata aiki, su haɗu su yi tijara. Sannan kuma ta bijiran masa da soyayya, ya garzaya gurin mahaifinsa, marikinsa, shine Sayyidina Abu Talib alaihi salam, shi ma kuma ya karɓa. To daga nan dai soyayya ta kullu, muka ga madarar soyayya wanda manzon Allah ya nuna mata so sanda ba a taɓa irinsa ba. Sannan ta nuna masa soyayya, soyayyar da ba a taɓa yi wa wani ɗan adam irinsa ba. Sannan sun yi zama na amana, na karamci, na yarda, na mutunci, na biyayya. Sayyada Khadijatul Kubra, za mu ji dai yadda aka yi auren. To ni ina bayani ne akan yadda ta kasance. To Sayyada Khadija salamullahi alaiha, lokacin da aka bata sadakinta da kuma gidan da take ciki, dama ta gaya manzon Allah da wannan dukiya da gidan da na gina, wanda duk Makka babu gidan da ya kai kyan wannan gida. Ta ce, ya Rasulallah, ta ce masa, ya Al'amin, na miƙa maka wannan gida da dukiyata da ni kaina, na sallama maka sallamawa. Dama dukiyar nan taka ce, riko aka bani. Saboda haka da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Lillahi, billahi, fillahi. Ta miƙa masa kanta, ta sallama, ta nuna masa tsananin ƙauna da biyayya. Ta ce masa kuma, wannan gidan ba ina nufin ka zauna da ni a ciki ba, idan ka so ka zaunar da ni a cikin wannan gida mu yi rayuwa, idan baka so ba to ka sa duk wacce ka so, ni kuma duk a inda ka nuna min in zauna a nan zan zauna. Wanda ike shi ma kuma dama karimi ne, mai karramawa. To dama an yi zaman aure, ya karrama ta, ta karrama shi. To don haka ina jan hankalin 'yan uwana maza da 'yan uwana mata da mu zama masu karrama juna. Kada matarka ta zo ta ji wace ce Sayyada Khadija, ta je ta canja, ta sallama maka sallamawa, kai kuma ka dinga izza, kana kuri, kana cika baki, ko kana mata isgilanci na cewa ai da ba haka kike ba, yanzu kuma an canja. Dan Allah, yanda za ta nuna ma karamci, to kai ma kai koyi da manzon Allah, wanda.
Da za mu ji rayuwar sai manzon Allah yadda ya gudanar da ita tare da Sayyada Khadija, to kai ma kai koyi. Mu gudu tare, mu tsira tare, wannan shine rayuwa. Duk mutumin da kake so, to a gan shi a siffance a jikinka. Sisters, mu zamanto Khadijawa, saboda ta nuna mana yadda ake rayuwar aure duk daga 'yan matanci har zuwa. Saboda haka, 'yan uwana matasa, 'yan mata, ina ba ku shawara da ku dage da addu'a da neman yardar Allah da miƙa wa Allah lamarinku, ku sama wa 'ya'yayanku iyaye na gari, domin Sayyada Khadija ta kasance iri na gina al'umma, na gina family na gari. Idan har ka auri mace iri mai kyau, to gidanka zai kyau. Ke ma idan kika auri namiji iri mai kyau, to gidanki zai kyau. Duk da dai yawanci da mazan da matan ana cewa ai ba kwankwasa ake yi ba, amma fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Kai ka ji cewa ba kyalkyal banza za ka nema ba, domin a aure ne ake gina al'umma, kuma a aure ne ake rusa al'umma. Malam Bahaushe ya ce kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Kar ka ce kai kyalkyal banza kake bi kyau, kamar yadda manzo ya ba mu umarni da ana auren mace don kyanta, ana auren mace don nasabarta, ana auren mace don dukiyarta, ana auren mace don addininta. Sai manzo ya ce da mu: "Alaikum bi zatid din." Ina horon ku da ku auri ma'abociyar addini, domin addini baya karewa. Kyau komai daɗewa zai iya gushewa, sa'an nan dangi, dangantakar nasaba za su iya ƙarewa, sannan dukiya ma za ta iya ƙarewa, amma addini ba zai ƙare ba, domin me? Har abadan abidina za ku ta haifar zuri'ar ku masu kyau, masu kyan hali, masu kyawawan ɗabi'u, wanda za su zamanto masu kyakkyawar ɗabi'a a cikin al'umma, a samu usra a ba. Saboda haka ina jan hankalin su mazaje su yi ƙoƙari su auri iri mai kyau, mata su auri iri mai kyau, saboda a ta fitar da iri mai kyau. Mai yanzu a Najeriya nan ya ki halas ya ki haram, ka zo na zo, miji ka auri mace ba bincike ba komai, ko mata ta auri miji ba bincike ba komai, ka zo Port, na zo Port, ka ce da ni dan ku kaza ne, ni yar ku kaza, sai ka ga an tara 'ya'ya, miji ya gudu ya bar mace da 'ya'ya, ta tiri tiri. A zo aure a ce ina dangin uba, ai ta fama. Saboda haka ina jan hankalin ku 'yan mata da ku zama Khadijawa, sannan ina jan hankalin iyaye su ma su zama Fatimawa, zai Khadijawa, wanda haƙiƙa Sayyada Khadijatul Kubra ta nuna mana wace ce ita, kuma ta koya mana. Saboda haka, ganin yanayin lokaci, bari ɗan takaita a nan. Ina jan hankalinmu da dan Allah dan Annabi mu canja. Kowa zai iya canjawa. Allah Subhanahu wata'ala ya ce: "Inna akramakum indallah atqakum." Saboda haka kowa ya koma gida ya nazari: me nake yi na sabawa? Me nake yi na kaucewa? Ki yi ƙoƙari ki gyara, ki sauke wazifarki. Allah ya ba mu samfur iri-iri. Idan ka ce gidan manzo sallah, gidan Sayyada Fatima da Imam Ali ma'asumai ne, babu matsala dan sun yi abu, in ta kyautata shi ma yana kyautatawa. Ka ce gidan Sayyada Khadijatul Kubra nan ma ma'asumai ne, in ya kyautata tana kyautatawa, zaki tunanin to ai in nayi ma ba zai gani ba. To ki sani Allah Subhanahu wata'ala yana gani, kuma zai karɓi uzurinki, kuma zai yafe miki. Zaki samu karamci, wanda daga cikin karamcin Allah Subhanahu wata'ala, idan aka zo lahira, kamar yadda yan uwan ahli sunna suke cewa aljannar mace tana ƙarƙashin kafar mijinta, in ya ga dama sai daki, in ya so ki rasa inda zaki. To wallahi ne mana albishir, lalle akwai hadisin da ya zo wanda a ranar lahira in dai kika zama mace ta gari mumina, kika kyautata wa mijinki, kika kyautata wa al'umma, kika saita zuri'arki, kika zama mai kyakkyawan hali wacce al'umma suka amfana da ke kamar Sayyada Khadija, wallahi idan kika mutu ko akan gado ne za a baki ladan shahidai 70. Ku ga mutunci da karamci Irin na shahidi. To idan kika yi wannan baki mutu a fagen daga ba, to wallahi zaki a baki ladan shahidai 70. Sannan Allah ya babba mu musassalai da mata daban-daban, matan da suka kyautata suka ba Allah, mun ga sakamakonsu, kamar misalin Sayyada Asiya, matar Fir'auna, wanda ta zauna a ƙarƙashin azzalimi mugu, wanda shi zaluncinsa ma ya ƙololuwan da yake kirarin shi ne Allah, kuma ta tsaya ta iya bishi har ta ba shi shawara ya riƙe ya bar Annabi Musa ya tsira. To Allah ya mata albishir da gida aljanna kafin ta rasu. Sannan ya ba mu misassalai da matan annabawa kama Annabi Nuhu da Annabi Lutu. A cikin Alkur'ani Allah ya ce sun kasance a ƙarƙashin bayinmu na gari kuma ba su yi imani ba, sai Allah ya ce su shiga wuta tare da masu shiga. Saboda haka ne wa 'yan uwana mata nasiha da mu kiyaye, mu karrama kanmu, mu kiyaye kanmu, mu mutunta kanmu, mu zama masu mutunci, masu karamci. Hijabinmu kar ya tashi a banza, zirga-zirgar makarantar mu kar ta tashi a wofi, domin akwai wani abu da mutan gari ma suke yi, da kayi wani abu na kuskure sai a ce sai ka ce ba 'yar makaranta ba, duk ina makarantar da take zuwa take kaza. Saboda haka lallai mu yi ƙoƙari mu zama Khadijawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.